Kaulaki sashe gun Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Uwa masu imani, mahalarta wannan wuri mai albarka, masallaci kuma makaranta mazawiya inda ake karanta wurdin Maulana Sheikh Abdul Abbas Tijani radiyallahu anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna buɗe wannan jalsa tamu da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa da komai, mai cikakken iko, wanda ya ba mu dama tun lokacin da aka sa ranar wannan aure muna ta lissafin kwanaki da makonni, ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana. Saboda shi bawa ba ko da yaushe yake samun abin da yake so ba, amma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara abu na alkhairi da ka sa gaba, ka zaƙu ya zo, kuma Allah ya nuna maka abun ya iso, kuma ka samu ka gudanar da alkhairin kamar yadda Ubangiji yake so kuma yarda da shi, sai ka wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Aure babban abu ne a cikin addinin Musulunci, kamar da ɗan uwana Mallawali ya riga ya gabatar, ce wato munasaba ta aure ita ce ta haɗa mu a wannan wurin. Haka ne, duk mutumin da ya halarta ya riga ya san sha'anin aure shine ya haɗa mu. To sanin kowa ne cewa aure ibada ne kamar yadda sauran ibadu wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shar'anta kuma ya sabkar a cikin littafinsa, kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya yi sharhin su da fassara a cikin wato hadisansa. Shi ma aure ɗaya ne daga cikin wannan ibadu masu daraja, wanda cikin albarkacin aure ne ake samun masu bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Maulana Sheikh Islam Sa'adatul Anam Bahjatul Layali wal Ayyam Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu anhu yana cewa walau muni'a tazwij ma kana abidun, wato da an hana yin aure ai da ba samu masu bautan Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Don haka a wannan munasaba ta aure wanda muka haɗu domin shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikinsa. Muna fatan ango da amarya baki ɗaya Allah ya ba su lafiya, kuma ya ba su zaman lafiya, kuma ya musu buɗi, ya ba su arziki, ya ba su zuriya masu albarka. Mu ma baki ɗayan wanda suka halarta Allah ya tsage ba zuriyar mu baki ɗaya. Waɗanda suka riga suka yi auren Allah ya sanya albarka ciki, ya ba da zaman lafiya da farin ciki a cikinsa. Wanda kuma suke cikin jira, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haɗa kowa da abokin rabonsa na alkhairi, kuma ya sa a yi zaman lafiya. Yan uwa, alhamdulillah, babban abin da ya kamata bawa ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala kansa shine samun kansa yana musulmi. Shi mutum ya fito ya samu kansa musulmi ba dabara ba ce ta mutum ɗan adam, balle a ce wani ai yana da wayo ne sosai, ko dan yana da hankali, ko dan yana da ilimi, ko dan ya fito a gidan su wani ya sa ya rayu yana musulmi. Idan wannan ne, to ai da bai kamata a ce a samu ɗan annabin Allah kuma ya kafirta ba. Kowa ya san cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ɗansa Allah maɗaukin sarki ya sanya shi daga cikin kafiran da aka halakar da lokacin da ruwan tufan ya zo. Haka kuma matarsa da kuma matar Annabi Lut alaihi salatu wassalam, Wato dukkan su wa'annan mataki ba su yi imani da mazajensu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya naɗa su annabci kuma ba su manzanci ba. Don haka musulunci baiwa ce, ni'ima ce, falala ce, zaɓi ne daga Allah tabaraka ta'ala. Idan muka samu kawunan mu muna musulmi, sai mu gode wa Allah tabaraka ta'ala akan haka. Musamman daɗin daɗawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana, muka zamanto al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda matsayin zamo al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a matsayi ne wanda yake babba. An ce mana annabawa da yawa ma sun nemi Allah tabaraka ta'ala ya yarda ya sanyo su daga cikin al'ummar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya samu matsayin annabta, manzanci, abokin zancen Allah tabaraka ta'ala, wanda aka ce yayi munajati da Allah tabaraka ta'ala daga shi sai Allah, munajacin da babu tarjuman mala'ika a ciki sau 1000 a cikin rayuwarsa. Amma duk tare da haka Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu na ce mana tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, abokin zancen Allah, ya yi mangarin ina ma a ce shi ma ya zama ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine faɗinsa wanda ya nema a wajen Allah tabaraka ta'ala. To abin da annabin Allah maɗaukin sarki ya nema, Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai bashi ba, ba dan bai isa ba, sai dai Ubangiji bai kaddara ba. Da ni da kai da ku da mu sai muka zo muka samu abun a haka, ba mu san sa'ilin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu ba. Ai ya kamata mu gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan wannan baiwa wanda da Allah maɗaukin sarki bai ba mu shi ba, ba mu isa ba mu same shi. Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan waɗannan ni'imomi manya-manya da ya mana. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi godiyarmu kuma ya sanya mu cikin bayansa waɗanda godiya da suke yi ga Allah tabaraka ta'ala takan zama sanadiyar samun ƙarin ni'ima wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya. Sannan kuma bayan zamowar mu al'umma manzo sallallahu alaihi wa sallama, gashi Allah ya sanya mu ahli zikri. Wannan muna faɗa ta haddusan bi ni'matil bari, ba dan alfahari ba. Ubangiji ya sanya mu ma'abuta zikiri ne, mu muna zikirin Allah, wanda kuma zikirin nan Allah tabaraka ta'ala wata babban alama ce ta cewa bawa yana son Allah. Saboda kowa ya san cewa duk abin da baka so baka ambaton abin, kuma baka son a ambace abin kusa da kai, tunda ba tilasta ka aka yi ba. Ai in ka ga mutum yana ambaton Allah, to son Allah ne ya sa haka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan haka: alamatu hubbillahi hubbu zikri wa alamatu bughdillahi bughdu zikri. Alaman son Allah son ambatan Allah, alaman kin Allah kin ambatan Allah. Don haka duk lokacin da musulmi ya ji in aka ambace Allah, bai ya jin karshashi, bai ya jin murna, bai ya jin farin ciki da ambaton Allah da ake yi, to ya san akwai wani abin da ya ragu a cikin imaninsa. Ya kamata ya kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi wannan bala'i tun bai girma ba. Amma duk lokacin da mutum yake ƙin zikirin Allah, to ya san ya haɗa kayansa da na shaiɗan. Shi shaiɗan fa ya fi kowa ƙin ambaton Allah, saboda wato shaiɗan har ma kuka yake yana cewa halaktun nasa bizunubi wa halakuni bil istighfar. Na hallaka da mutane, na yi nasarar hallaka mutane da jefa su a cikin aikata zunubai, su kuma sun hallaka da ni da yin istighfari. Shaiɗan da zai shekara ɗaya wata 12 yana wahala a kanka, ya sa ka ka saba wa Ubangiji zunubi kala kala, sabo iri iri. Da zaran ka tuna cewa wannan abin da kake yi fa ba don shi Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma bayya murna da saƙon da kake yi, sai ka ce Allah na tuba, na tuba, kai nadama a zuciyarka, kai istighfari, shikenan ka rushe duk wancan wahala da shaiɗan yayi a tsawon shekara a kanka. Dan kenan shaiɗan yana kuka da masu istighfari, yana kuka da masu zikirin Allah, saboda su masu zikirin Allah su ne waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ce walam yusirru ala ma fa'alu, Ba sa tabbata bisa kurakuran da suke aikatawa, kuma wato falalarsu ba ta taƙaita a kansu ba. Sukan tuna da Allah lokacin da suka afka a cikin saɓawa Ubangiji, shaiɗan bayya samu ya ruɗe su ya tabbata da su cikin saɓo har kullum, su manta da Allah, su gaza ambatan Allah. Sannan kuma wato suna tunatar da waɗanda suka rafkana, musamman masu zikiri a bayyane. Wato malamai suka ce shi zikiri a bayyane wannan da ake yi a zikirin jam'i wannan da ake, suka ce yana da falala mai ɗumban yawa. Daga falalansa kasancewa ka kai da ‘yan uwanka kun haɗu a wuri guda a doron ƙasa wanda Ubangiji subhanahu wata'ala bai halicci ƙasar don a yi fasadi a kanta ba, sai dai don a ambaci Allah kuma a bauta masa. Sai kuka haɗu kuna ambaton Allah, kasancewa ka dace har wajen Allah. Ko da wani ya zo yana zargin ka, ka yi masa fatan cewa abin nan da ka samu na rahmar Allah, Allah ya sa shi mai samu. Amma kam ba yadda za a yi mai ƙin zikiri ya ga ya samu matsayin da zai zo ya zarta shi mai son zikiri, wanda ba za a taɓa yin haka ba. Sannan kuma lokacin da masu zikiri suka ɗaga murya suka ƙwalla zikiri, lalle duk mutumin da yake mai rabo ne, amma yana cikin halin rafkana da gafala, yana cikin aikata wa'ansu abubuwa da ba su dace ba, da zarar sautin zikirin ya je ga kunnensa.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla alƙaulaki sashe gun Allah.